نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 137 a karatunmu na Sunnatu Makanatu fi Tashri' Islami. Yau 6 ga watan 5, watan Jumadal Ula, ma shekarar ta 47 bayan 1000, yau 28 ga watan 10, watan Oktoba ta 2025. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 398, 398 daga ɓangaren dama daga tsakiya. Littafi irin nawa shafi na 655 daga ɓangaren dama, shi ma daga tsakiya. Idan ba a manta ba, mun kwana a inda mana yake bayani game da Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad bin Hanbal, bayani game da martabar Musnad ɗinsa da kuma abin da ke cikin Musnad, inda yake mana bayani cewa an samu saɓani game da hukuncin hadisan da suke cikin wato Musnad Imam Ahmad, wanda Musnad ɗin encyclopedia ne, littafi ne, mawsu'a ce ta hadisi. Ya tattaro hadisai masu ɗimbin yawa wanda sun ninninka abin da Imam Bukhari da Muslim da sauran suka kawo, ya haɗa su a guri ɗaya. To an samu ƙaulin malamai guda uku a kai, wanda wancan sati mun ɗauki ƙauli na farko, wanda suke ganin cewa duk abin da ke cikin Musnad hadisai ne ingantattu. Daga ciki akwai Abu Musa al-Madini, kace innahu kulluhu hujja, duk abin da ke cikin Musnad hujja ne, wa ma fihi illa sahih, kuma abin da ke cikin hadisai ingantacce ne. Kauli na biyu sunan suka fassala, suka ce akwai sahihi, akwai da'ifi, akwai mawdu'i. Sai suka hada sahihi da hasan martaba ɗaya, sai suka ce akwai da'ifi, akwai mawdu'i. Daga cikin su akwai Imam Ibn Jauzi, wanda ya bayyana haka a cikin mawdu'at nasa. Sannan Hafiz al-Iraqi shi ma ya yi ƙari game da wannan. Kauli na uku akan sa za mu tashi, wanda akan sa muka tsaya. Malace wa waqafa qaumun mawqifan wasatan. Wasu malamai sai suka tsaka-tsaki, ba ce dukkaninsa sahihi ba ne, kuma ce a cikinsa akwai sahihi da da'ifi da mawdu'i ba. Sai suke kallo na tsanaki, suka tsaya tsakiya. Bi anna fihi sahih wa da'if. Suka ce a cikin Musnad Imam Ahmad akwai sahihi, akwai kuma mai rauni da'ifi, babu mawdu'i. Saboda mawdu'i hadisi ne wanda aka kirkiro shi, aka kago shi, aka jingina shi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ana gane wannan hadisi ta hanyoyi da dama wanda mun karanta a cikin wannan littafi. Na farko, nahiyar matan, ɓangaren mataninsa, wato yadda tarkibin lugha ɗinsa da larabcinsa yake, za ga ya bambanta ga wato manhaja ta uslubi na wahayi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko gan shi ya saɓawa uslubi na larabci wanda aka gado tun daga ayyamul jahiliya, ko kuskure a wajen nahawu, ko kuskure wajen balaga, to ana gane wannan fabricated hadisi ne, hadisi wanda aka kawo shi. Sannan kuma a gan shi ya saba wa Alqur'ani katsa kai tsaye, muddin aka samu a cikin ruwa ɗinsa akwai wanda ake tuhumarsa da ƙarya, ko akwai makarici, ko wanda idan ya haddace yake mantawa, ko mai yawan kuskure, ko kuma wanda yake yahimu kathiran, yana wahami da yawa. To irin waɗannan ana gane hadisin mawdu'i ne, da kuma bayanai da malamai suka da yawa. Malam ya ce bi anna fihi as-sahih wa ad-da'if, aw bi anna fihi as-sahih wa ad-da'ifa alladhi yaqrubu min al-husn. Yace a ciki akwai sahihi, akwai da'if, amma da'if din wani iri ne? Yaqrubu min al-husn, wato yana kusantuwa zuwa hadisi hasan, wato ba da'ifi ne warwas ba, wato yana dan kyau kaɗan, ya kusa zuwa hasan. Daga cikin wanda suka faɗi wannan batu, wa man dhahaba ila dhalik Imam az-Zahabi wa Ibn Hajar wa Ibn Taymiyyah wa Suyuti, da wasu malaman da dama. Wa ta'aqqabu Ibn al-Jawzi, sannan suka yi ta'aqqubi game da maganar Ibn al-Jawzi, wato suka ci masa gyara, da Imam al-Iraqi fi ma za'ama, na daga abin da suka riya cewa a cikin Musnad akwai hadisi sahihi, akwai da'ifi, akwai mawdu'i. Malaci fi ma za'amahu min wujudi ahadith mawdu'a wa dhakaru laha shawahid.
Sai suka ba da misalai irin wayannan hadisai da suke gani akwai da'ifi amma ya qurbu ila al-husn. Wa dafa'u anha difa'an fihi qistun kabirun min at-tahammul. Wato suka yi difa'i, suka kare Musnad kariya sosai, wanda a cikin ka duba za ga akwai wani ɓangare wato na tahammul ko at-tahamul. Wat-tahammul bi ma'ana wato akwai matsawa kai, mutum ya matsanta kansa sai ya fito da bayani. Kan mutum ya ce wata fari ne ko rana tana da zafi, ya dage sai ya bayyana wata yana da haske, kaga zai sha wahala. Kawai ce wata yana da haske shikenan, wanda ya yarda da wanda bai yarda ba shikenan. Ko wuta tana da ƙuna, wannan philosophy ne, ilmul falsafa ne. Idan mutum ya ce bai daba ɗauko wuta ka ƙona shi shikenan, baka buƙatar saka ka hujjoji akan wuta tana ƙona abu. To mutum ya dage sai ya yi surutai ya fitar da bayani cewa abin da yake a bayyane, to irin wannan akwai wahala a ciki. Mala ce hatta lam yasa Ibnu Hajar illa bi an ya'tarifa akhiran. Yace har sai da ya kasance Ibnu Hajar ya rasa yadda zai yi, sai da i'tirafi a ƙarshe bi anna fil Musnad, cewa a cikin Musnad akwai thalathatun aw arba'atu ahadith, akwai hadisai guda uku ko guda huɗu, la asla laha, ba su da asali. Idan ko aka ce hadisi akwai hadisin da baya da asali, bi ma'ana hadisi mawdu'i ne, ago shi akai. Duk ƙoƙarin da aka yi wajen kariya, aka kare can, aka toshe nan, aka rufe can, yasa ma nake cewa akwai qistun kabirun min at-tahammul, wato akwai dora kai da wahalar da kai. Mutum ya shiga cikin wahala, ya gumi ka shirban wajen ƙoƙarin kare abin da yake ba sai ka kare shi ba. Wa i'tadhara anhu, sannan ya ba da uzuri game da wannan. Me ya aka samu hadisai guda uku guda huɗu a cikin Musnad wanda la asala lahu, ba su da asali? Yace ai wannan hadisan guda uku ko guda huɗu mimma awsal Imam, tana cikin hadisan da Imam, wato Imam Ahli Sunna, Imam Ahmad bin Hanbal ya ba da wasiya akai bi darbihi min musnadihi, ya ce a fitar da su daga cikin Musnad ɗinsa qabla an yatawaffa, kafin Allah ya ɗauki ransa. Ya ware su, ya fitar da su, ce kada a sanya su a cikin Musnad. To faturika sahwan, sai aka bar su ta hanyar sahu, aka bar su a cikin littafin, ba a goge gaba ki ba. Ko ta akwai nuska guda biyu, alga misali, ɗaya nuskar an goge, ɗaya kuma aka manta ba a goge ba, sai kasance wanda ba a goge ba shi ya watsu cikin jama'a. Aw duriba, ko kuma an matsar da su, wa kutiba min tahti ad-darb, kuma wajen da aka goge din sai aka sake rubuta su a bisa kuskure. Wannan duk zai yiwu idan ya kasance wato ayyuka sun yawa, mutum ya shagalta da wasu abubuwa, zai iya mantuwa ya sahu, ba abin mamaki ba ne. Bana ce wa idza arafta, nace idan ka san wannan, anna al-imam Ahmad, cewa Imam Ahmad rahimahullah, Allah masa rahama, Allah ka mana rahama, ya tasahalu fi ahadith al-fada'il, wato yana sassauce, yana rangwame a cikin hadisan da suke magana akan falala aiki, hadisan da suke nuna cewa suke haf kwadaitarwa wajen aikin alkhairi, kanta alqur'ani, zikiri, ambatan Allah da nafilfili da salloli, yana tasahuli a ciki. Wato kamar hadisi mai rauni wanda raunin bai zama shadidan ba zai iya karɓar sa. Sai ma ya ce wa huwa fi jarh wa ta'dili min al-mu'tadilin, sanan cewa darajar Imam Ahmad bin Hanbal a cikin malaman ilimin jarh wa ta'dil, matsayinsa a martaba ta biyu shine masu adalci, masu tsaka-tsaki. Tunda malaman jarh wa ta'dil an kasa zuwa gida uku: akwai al-mutashaddiduna, masu tsanani, kamar su Imam Daraqutni da makamantansu. Sannan akwai matsakaita, su ne al-mu'tadilun, kamar su Imam Al-Bukhari da Imam Ahmad yana cikin wannan tafiya. Sannan zumra ta uku su ne al-mutasahiluna, masu rauni. A cikinsu akwai Hafiz Ibn Hibban da makamantansu sun shiga cikin wannan guri. Ya yi tasahuli a cikin littafinsa, musamman littafinsa Athiqat, wanda an ga wannan tasahulin da yi, kuma dan adam ne zai iya kuskure, Allah ka mana afuwa. To amma Imam Ahmad daga cikin mu'tadilin yake, ya tsallake masu sassauci mutasahilin, kuma bai kai masu shaddadawa ba, saboda sa'in tsanani yana haifar da kuskure, sannan rauni kuma yana buɗe ƙofofin da kafar da za a shiga a yi ɓanna. Amma mu'tadili shine wanda ke wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, haka Allah ya yi wa wannan al'umma ta Mamman aiki sallam, ya mata kawa, ya mata lullubi da wannan kambu. To mutumin da ya samu wannan daraja, hakika ya gode Allah, Allah ya sa muna ci. Wa anna waladahu Abdullah, Wa anna waladahu Abdullah, cewa ko ɗansa Abdullahi, warawihi, da kuma ya rubuta masa, ko katibu kuma ya rubuta masa, Ababakar al-Qati'i, zada fil Musnad, sun yi ƙari a cikin Musnad ɗinsa. Gane Imam Ahmad da yi sai suka ƙara ziyadatin munkara. Hafiz bin Hajar yake faɗa ziyadatun munkara, ziyadat ƙari ne wanda yake ababan ki, akwai kusakurai a ciki. To anan ne ake tuhuma, akwai ahadith wanda la asala laha, ba su da asali, akwai hadisan da suke kama da mawdu'at. Yace alimta ma'ta Musnad al-imam, yace anan kaga ka san inda aka samu matsalar a cikin Musnad Imam Ahmad. Ga matsayinsa, yana karɓar hadisai wanda yake fi fada'il al'amal, sannan mu'tadili ne, amma kuma ga ɗansa ya ƙara masa hadisi, ga katibuhu al-Qati'i ya rubuta masa hadisai an gwamutsa a ciki. Wa alimta anna ar-ra'ya, kuma sannan ka san cewa ra'ayi ma qala bihi Ibn al-Jawzi wal Iraqi. In za a bi magana ta gaskiya ta adalci game da Musnad Imam Ahmad, shine ra'ayi tabbatacce, shine abin da Imam Ibn Jawzi da Imam al-Iraqi suka faɗa akan Musnad. Wa huma min amharin naqada, sun daga cikin gwanaye ne wajen yin naqadi. Me naqadi? Shine wato yin biddigi da kwakwafi da tattacewa da rereyewa, a bayyana mai kyau, a bayyana abin da bashi da, shine an-naqd. Asalin kalmar ta samu asali ne min naqdi ad-dinar, ka samu dinari ka tabbatar da shi, kwandala, kamar a baka naira 1000 nan, lokacin ta fito akwai aka mata wanka da bula, kaga baka buƙatar sai ka ɗaga rana kaga zanen da ke ciki na ɓoye, kawai wannan bula aka sa mata, wannan kuma ga ta nan abi. To mayyazewa da bambance shine naqadi. Ka ware tsaba, ka ware wanda ke ba tsaba ba, shine an-naqd. To wannan min amhar, daga cikin waɗanda suka fi ƙwarewa a wannan ɓangare wajen bambance hadisai, fil hadithi alladhi la yaqtasiruna fi naqd al hadithi ala al sanad, wanda in sun tashi bincike wajen hadisi ba ya tsaya kawai hukunci da bincike akan isnadi kawai, balle ta'addiyanahu ila al matn, sai dai suna tsallake suna zuwa wajen ɓangaren matani. Wannan kuma yana daga cikin abin da wato Orientalist mustashriquna suka bulala akan malaman hadisi, cewa malaman hadisi mafiya galiban sun karkata akan hukunci akan isnadi. Sai kalli isnadi, mai hukuncin sa, ya ruguje hadisi da'ifi. Ba sa kallon matani, amma hakika suna kallon matani, suna hukunci. Malam ya kawo mana bayanai kala kala yadda malamai suke dubawa zuwa ga matanin hadisi su masa hukunci, ya inganta ko bai inganta ba. Malam cewa anna difa Ibn Hajar wa Suyuti laysa illa asabiyya diniya difa'an an Imam sunnati rahimahullah. Ko da ya ce radiyallahu anhu. Yace amma kariyar da Hafiz bin Hajar ya ba da Imam Suyuti ba kuma ba ne illa asabiyya, kishi ne mai tsauri, difa'an wajen kare Imam Ahli Sunna, cewa littafinsa babu wa'annan. To amma wannan idan ya kasance asabiyya, lafazin yayi zafi, to ta'assubanci ne. Ta'assubanci zai sa mutum ya ga gaskiya ya rufe idansa, ya ga ƙarya ya rufe idansa, ko ya ga gaskiya ya ce ba gaskiya bace, ko ya ga ƙarya ya ce ita ce daidai. Wannan lafazin gaskiya ya tsauri cewa asabiya ce diniya, wato kishi ne na addini da ta'assubanci na addini. Idan ya kasance abinda Imam al-Iraqi, Imam Ibn Jawzi suka faɗa daidai ne, su kuma a ce sun gani suka shiru, kaga wannan tuhuma ce mai ƙarfi, tuhuma ce mai ƙarfi ne. Kawai abinda zan iya faɗa shine kowanne ya faɗi abin da ya fahimta. Wannan lafazin ya fi daɗi. Imam Suyuti da Imam Ibn Hajar kafin su Ibn Taymiyyah sun faɗi abin da suka fahimta ne game da Musnad, ilimin sa anan ya tsaya. Ibn Jauzi da Hafiz al-Iraqi sun faɗi abin da su ma ilimin su ya zo musu. To amma a kalmar wannan lafazi a ce asabiyya ce diniya difa'an an Imam sunna, kuma cewa akwai kuskure, gaskiya akwai tahayul a ciki wanda kuma bai kamata a ce an yi ba. Allah ya mana afuwa. Mana ce amma duk da haka, duk da abin da aka faɗa din, wala yadiru hadha al-imam fi shay, bai cuci wannan limami ba da komai, darajarsa tana nan da kimarsa. Yace faqad qala Ibn Taymiyyah fi Minhaj as-Sunnah, Ibn Taymiyyah yake faɗa a cikin Minhaj as-Sunnah, yace shartu Ahmad fil Musnad, sharadin Imam Ahmad a cikin littafinsa Musnad, Allah yarwi anil ma'rufin bil kadhib inda, cewa tabbas ba zai rawaito hadisi ba daga wajen ruwat masu rawaito hadisi wanda aka san su da ƙarya a gurinsa, ya san su da ƙarya, ba zai rawaito hadisi daga gurinsa.
To haka wannan zai iya kasancewa a wajensa wannan rawun baya ƙarya, amma a wajen wani yana ƙarya, shi kuma bai ga ƙaryar ba, baya da laifi. Wa in kana fi dhalika ma huwa da'ifun, ko da yake cewa a cikin wannan hadisan da ake magana wanda ya rawaito din akwai wanda yake mai rauni. Thumma zada Abdullahi ibn Ahmad ziyadatin munkara, sannan Abdullahi dan Ahmad yayi ƙari ziyadat marasa kyau munana alal Musnad, a cikin Musnad, dummat ilai, aka hada da Musnad din gaba ki. Kadhalika zada Abubakar al-Qati'i, haka shi ma Abubakar al-Qati'i wanda mai rawaito Musnad daga wajensa kuma katibuhu marubuci Imam Ahmad bin Hanbal, shi ma ya ƙari irin nasa. Yace wa fi tilka ziyadatu kathiru min al-ahadith al-mawdu'a. Wa ake faɗa wannan? Ibn Taymiyyah a cikin hadisi. A cikin wannan ƙari da aka yi akwai kathiru min al-ahadith al-mawdu'a. Kathir. Haka kathir ba aka ce uku ba ne ko huɗu ko biyar. Banda hadisan da aka ce guda uku guda huɗu la asla laha, wanda Hafiz ibn Hajar ya tabbatar. To Ibn Taymiyyah ce kathir, da yawa hadisai mawdu'ai. Fa dhanna man la ilma indahu, sai wanda bai da ilimi ga ilimin hadisi ya ɗauka cewa anna zalika min riwayati Ahmad fi musnadi, cewa wannan riwaya ce ta Ahmad a cikin musnadinsa. Malam yake sai nuna mana, so yake bayyace mana abin da Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito hadisi ne ingantattu, sahihi ne, imma da'ifi kaɗan wanda ya qurubu ila al-husn. Amma hadisan da aka samu mawdu'at ne na ƙage na ƙarya ko wanda sai la asla laha, to daga cikin ƙarin da aka yi masa ne, wa masa ƙari, imma ƙarin ɗansa Abdullahi ibn Ahmad ya masa ziyarat munkara, ko kuma katibuhu wannan bawan Allah Abubakar Qati'i, su ne suka kawo wannan ƙari, amma ba asalin Musnad ba. Mutum ne an riga an gwama an hada ba yadda za a yi. Kamar da ake magana ne akan Bible. Bible littafi biyu ne a ciki, sabon alƙawari da tsohon alƙawari, sun haɗe sun ce tafiyar su ɗaya, duk banda take ci duk tafiyar su ɗaya. Ba ga ba yadda za a yi, Allah ka mana afuwa. To amma ko Musnad Imam Ahmad mizar tana da yawa, falalarsa da alkhairansa. Daga ciki sawwaƙewa makaranta da masu bincike a cikin ilimin hadisi, musamman masani da sahaba, sauƙi ne mai sauƙi. Ya sawwaƙe, sai ka duba wajen rawun da sahaban da kake so ka ga hadisansa. Sannan ƙoƙarin da yi lalle ba zai rawaito hadisi wanda yake rawi a wajensa ɗin wanda yake ma'rufan bil kadhibi, an san shi da ƙarya, zai rawaito hadisi a wajen. Amma zai iya rawaito a wajen da yake mutum akwai rauni, kaga hadisin da'ifi. Kaga akwai sahihi akwai da'ifi, amma mawdu'i Imam Ahmad bai samu. Wannan shine ƙarshe game da maganar Musnad Imam Ahmad rahmatullahi alaihi wa anna jami'an. Sai malam ya ce khamisan, abu na biyar, al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari sunansa wato ya fi shuhura akan wato jabalun ala ra'sihi naru, kaman dutse ne akan sa akwai wuta. Gashi dutse daga nesa kana kallon sa kato, kuma ga wuta, ya zama alam, ya zama alama wanda ba wanda ya sai inkarin sa. Duk zagin da kai masa yana nan, za mu karanta shi ma yanzu. Yadda ka ɓace shi yana nan, kuma da malam zai faɗa abubuwa a ciki. Imam al-Bukhari ya tashi maraya, ba shi da mahaifi, ya taso wajen babarsa, kuma Allah ya sa babarsa tana da abin hannu. Yasa ake so lallai mutum in zai ya nemi ilimi ya nemi abin hannu. To da ilimi ba a neman sa sai da kuɗi. Kamar da rayuwar duniya ba a neman ta sai da kuɗi. To inda kuɗi za a yi karatu sosai. In babu kuɗi sai dai a yi itikafi. Allah ka taimake mu. Ya ji daga malamai 1000, wasu suka ce fiye da 1000. Qurabat alf Sheikh. Kaga mu in ka haɗa karatun mutum daga primary, secondary, jami'a, malaman mu nawa ne? In sun kai 30 an yi ƙoƙari. Shi malamai 1000 zaka ji inda yake tarhal, ya shiga ne ya fita, ya shiga ne ya fita. Sannan ya jama'a hadisai sun kai wajen 600,000. Wannan wanda ya rubuta kenan. Akwai hadisan da bai rubuta ba kuwa. Bai sanya su a gurare ba. Yasa wata ra'ayi yake cewa, ya ce ka anni anzuru ila alf alf hadith. Ka anni anzuru ila alf alf hadith. Wannan ruwaya an rawaito wajen Imam Ahmad shi ma. Yace kamar ina ganin ina tare ina da hadisai dubu dubu, kaga miliyan kenan. To amma wanda ya tattara sun kai wato 600,000. A wata ruwayar ake cewa ya haddace hadisi mai rauni dubu dubu. Kaga haddace hadisi wanda yake na ƙarya dubu dubu, kaga abin da yawa.
Wata ruwa suka rage, akwai kuskure wajen rubutun, suka ce 100,000 hadith da'if. Wasu suka ce 200,000 hadith a bisa ruwaya wacce take mukhtalifa. Ala kulli hal, an yafi Imam al-Bukhari a shekara ta 194, sannan Allah ya ɗauke sa a shekara ta 256. Wane ne shi? Wane ne alkunyarsa? Alkunyarsa Abu Abdullah. Ya sunansa? Muhammad bin Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba al-Ju'fi maulahum. Al-Ju'fi nisba ce ila zuwa kabila ta Laraba, maulahum suka zama wala'an saboda shigar su musulunci. Imam al-Muhaddithin, wannan lakabin sa kenan, shugaban masu ilimin hadisi, wa shaykhu huffaz zamani ala al-itlaq, shine shehin mahaddatan hadisai na zamaninsa na gaba gida. Ya yi zamani sai Imam Ahmad, Ali ibn Madini, Yahya ibn Ma'in da sauran malaman gaba ɗaya. Amma ga abin da aka faɗa game da shi, yadda za mu ji da yi sahihin, sai da bijirar da shi gaban wayannan malamai suka yi littafin, suka ɗan faɗi wasu abubuwa da suka gani mulahazat, tunda ba wanda ba ya kuskure kuma, amma in ka duba za ka gani shi ke da gaskiya a kai. Wulida bi Bukhara yawm al-jum'a 13 Shawwal ama 94 wa 100. An haife shi ranar Juma'a 13 ga watan Shawwal shiga ta 194. Garin Bukhara gari ne wanda yake asima ce, capital city ne wanda aka san shi da al-thaqafa al-islamiyya, ilimin addinin musulunci. Daga cikin manya-manyan garuruwa wanda suka daɗe na garin Uzbekistan. Uzbekistan har yanzu gari ne mai zaman kansa, yana kusa da Afghanistan. Wannan gari ana ganin sa gari ne a yanzu na siyaha, wato yawon buɗe ido. Turawa suna zuwa wato Asiya Wusta, wato Asia ta tsakiya, ana zuwa ana garin buɗe ido, su akwai duwar wasu, akwai kankara, akwai shallalat inda ruwa ke gangarowa akan dutse, akwai furanni kala-kala da daji da aka ce kore shar, da tsuntsaye masha Allah, da iska mai daɗi. To ana zuwa ana ake cewa yawon buɗe idanu, ana ganin abubuwa a ciki har yanzu. Wannan gari idan kana son tarihinsa ya kai shekara wajen 2500 ko ya haura tun kan zuwan musulunci. Wannan gari yake yana tarihi. Yasa suke cewa garin da yake da tarihi ya tattara mutane ƙabilu kala-kala, haka yake haifar da zaƙurƙuran mutane kala-kala, in ma ta ɓangaren jarumta ta ƙarfi, ko ɓangaren ilimi, ko ƙwaƙwalwa, ko kyau. Suna kiran suna multaqal hadarat, gurin da ake samun wato cakuɗaɗɗeniya ko haɗuwar wato civilization kala-kala, ci gaban zamani kala-kala. Kamar a samu gari a ce wannan gari wani gari mai ƙarfi ya zo mallake shi, ya zo zauna garin ya hayyafa a cigaba da rayuwa. Wani gari shi ma ya zo da yarensa daban ya mallaki garin, a zauna a cakudu, a yauratayya, a hayyafa ƙabilu kala-kala. To irin wannan garin, garin Bukhara suka ce na wannan zirin layin wanda yake akwai mutane kala-kala, wanda in ka gansu za ka gansu daban, mutanen Bukhara. Garin Bukhara garuruwa guda biyar sun kewaye shi. Gari na farko shine Kazakhstan, wanda ya kewaye shi ta ɓangaren arewa. Kazakhstan da garin a ƙarƙashin Rasha yake, har Bukhara shi ma a ƙarƙashin ƙasar Bukhara ɗin a ƙarƙashin Rasha take, amma suka fita daga ciki. Gari na biyu Kyrgyzstan, shine daga ɓangaren wato sharqi, shimal sharqi, arewaci mafi gabas ko maso gabas na garin wato Bukhara. Gari na uku Tajikistan fil janub sharqi. Tajikistan shine daga ɓangaren wato kudanci maso gabas na garin Bukhara, shi kuma wannan gari ya kewaye ƙasar Bukhara. Gari na huɗu shine Afghanistan, wanda shi kuma ya fito ta ɓangaren wato yamma, ko kuma na ce ta kudu, kudancin ƙasar, tunda shine a ƙasa. Wanda sai ka zo Afghanistan, sai ka zo Pakistan ka shiga Afghanistan, to in kai sama arewacin Afghanistan, to a nan Bukhara take. Gari na biyar shine Turkmenistan fil janubul gharbi, da kudu maso yamma na garin wato Al-Bukhara. To gari ne wanda yake a tsakiya, wanda ƙabilu sun shigo cikin sa kala-kala da yaruka kala-kala, kuma irin wannan cakuɗaɗɗeniyar tana haifar da abubuwa masu ban mamaki.
Mana cewa bada bi hifdh al-hadithi wa huwa lamma yablugh al-10 sinin. Ya fara hadda hadisi tun bai kai shekara 10 ba. Suka ce al-ilmu fi sigari kan naqshi ala al-hajar. Wato ka bada ilimi wa yaro tun yana yaro ya fara hadda abubuwa, kamar kayi naqsh al-hajar, kamar ka keta rubutu ne a cikin dutse. Dan mutum zai samu dutse ko da bulo ne, zai ce bulo ɗin mu baya da ƙwari. Suka ce in za ka gina gida, ka je aka maka bulo, ka ɗauki bulo ɗin ka ɗaga sama ka sake shi, in ya timo ya fashe, to bulo ɗin ba mai kyau ba ne, kada ka saya. To bululluka nawa za ka tsira? In ka ɗaga bulo ɗin ka sake shi ya faɗa tum bai fashe ba, to wannan bulon shine na gini. Ko sami irin wannan ka rubuta sunanka a jiki da ƙarfi, zai daɗe illa ma sha Allah. To haka ilimi yake in ka ba yaro. Ya fara hadda hadisi tun bai kai shekara 10, sai da haddace Qur'ani ya fara haddasa. Thumma da'aba alaihi, sannan ci gaba da haka, wa rahala fi talabi. Ya zo aikin haji kafin ya tafi neman ilimi, ya zo aikin haji da baba sai ya koma sannan sake dawowa. Mana ya ce ya tafi neman ilimi hatta tafa ashhar al-amsar al-islamiyya, har sai da ya dawafi yake kewaya mafi wato shura na garuruwa, capital cities na musulunci a wancan lokacin, allati urifat bil hadith, wanda aka san su da ilimin hadisi. Wa kama qala huwa nafsu, kamar da shi ma faɗa da kansa, dakhaltu shama, ya ce na shiga ƙasar Sham, wa Misra, da ƙasar Misra, wal Jazira. Idan an ce Sham ya haɗe hadda wato Syria a yanzu, da Lebanon da ake magana a yanzu, da Palestine duk ya haɗe, da Urdun, Jordan kenan, duk ya haɗe wannan kewayen, shine ƙasar Sham. Wa Misr, ƙasar Misr da muka sani. Haka tafiya ce ba ta wasa ba, tun daga Bukhara, tafiya ce mai nisa ƙwarai da gaske, kuma a ƙafa ko akan alfadari ko raƙumi. Wal Jazira, ya zo Jazira maratain, duk wannan garin ya shige su maratain, to biyu biyu. Ina ne Jazira? Tsibirin Larabawa gaba ki ɗaya. Ya haɗa da Hijaz, ya haɗa da Yaman. Ya ce wa ilal Basra arba'a marrat, ya ce na zo ƙasar Basra har sau huɗu na shige ta. Kuma yin shigar nan ba ya shiga ya fito gobe ba, sai ya gama abin da zai yi. Abin da ya kawo shi, ya kawo shi neman ilimi, sai ya kwashe ilimin tukunna sai ya fita. In ya tafi wani waje sai ji labari ai a garin Basra wani malami ya fito, kuma malami mai shuhura ya zo, sai ya koma, sai ya sake kwashewa, sai sake fitowa, ya gama abin da zai yi, sai sake jin labarin makamancin wannan, sai sake koma har sau huɗu. Wa qamtu bil Hijaz sittata awam, nace na zauna a ƙasar Hijaz. Ina an ce Hijaz a lokacin mai ake nufi? Makka, Madina, Taif. Yace shekara 6 yana zuwa Makka, yana zuwa Madina, yana zuwa Taif, na kewa shekara 6. Yace wala uhsi kam dakhaltu ila al-Kufa, ya ce ba zan ƙirga ma sau na shiga ƙasar Kufa ba, zai ƙirga ba. Wa Baghdad, da ƙasar Baghdad, ma al-muhaddithin, tare da malaman hadisi, tare yake tafiya da ɗaliban ilimi sai su kwaso ilimi. Wa kana la yasma bi shaykhin fil hadith illa rahala ilayhi. Hujjar ya kasance baya jin wani malami da ya tumbatsa na ilimin hadisi ba ji ya je wajen sa. Ai malam wani ya zo, sai tafi. Kamar da zaka ji an ce dan wasan Hausa ya zo, sai ga ƴaƴan musu, ban ce ƴaƴan mu ba, da kannan su sun tafi ri Allah shi su ma. Inda aka ji labarin wani dan bal zai zo, dan bal da yake cinye mana kuɗi, da kuɗin social media, da kuɗin kallo, da kuɗin duniya gaba ki ɗaya, da zai zo garin nan gosulo za a yi. To na da so idan malamin ilimi ya zo shi ake wannan da yanzu musamman malamin ma ya zo guri ba san ma ya zo ba, ba san ma waye shi ba. Yace la yasma'u bi shaykhin fil hadith illa rahala ilayhi wa ikhtabarahu, sai ya jarraba shi, wato ya dace ma ya ɗauki ilimi a wajensa ko bai dace ba. Wa sa'ala anhu wa akhadha minhu, sannan ya tambaya game da shi, ya malam wani yake? Tunda ba zai yi ga ce malam wani ya kake, me ka sani, ba zai yi ba, babu girma ba daraja. To amma sai tambaya game da ɗalibansa ko wanda ya san shi, ya ilimin sa yake. Wa sa'ala anhu wa akhadha minhu, sannan ya ɗauka daga wajensa, ya ɗauki hadisan. Imam al-Bukhari wa kana ayatan fil hifz, ya kasance aya abin buga misali wajen hadda, in ya je ya tsaya. Wa quwwatu zakira, da ƙwaƙwalwa mai riƙewa, in ya tuno zai tuno, ina so ya tuno zai tuno. Wal basar, da gani.
Hasan sai da ido ake hadda, ka karanta ya ka riƙe shi. Sannan yana da basira wajen ilimin mai ilal asanidi wa mutuniya, sanin illa, matsala ta isnadai da matani. Ya haddace abin da malaman suka faɗa, yana kiyayewa, sannan shi ma ya tumbatsa sai ya gane matsalar tun ba a gaya masa. Yace wa qissatu bi Baghdad hina imtahanahu ulama'uha mashhuratun. Yace ga kisan da malaman Baghdad suka gwada shi, ya ce ta shahara. Malaman Baghdad suna jin labarin Imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari, suka ce ba su gwada shi. Yau suka ce, malam, muna da tambayoyi, muna so ka muna bayani. Suka samu ɗalibai mahaddata masu hadda ƙarfi guda 10. Kowanne daga cikinsu aka bashi ya haddace hadisai. Hadisan nan goma goma. Ya haddace hadisi 10, matanin daban, isnadin daban. Na biyu ma matanin daban, isnadin daban, hadisai 10. Na uku 10, matanin daban, isnadin, har zuwa na ƙarshen na 10. Ya zauna, na farko ya zo, sai ka masa hadisi na farko, matanin daban. Me matanin? Shine text ɗin hadisin, nassin hadisin. Me isnadin? Shine sunayen malaman da suka rawaito, daga waye an waye, daga wani an zuwa tabi'i zuwa sahabi zuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, daban-daban. Ya ajiye nasa guda 10, ya tashi. Na biyu ya zo, ya ajiye nasa 10. Na uku ya ajiye, har na 10. 10 sau 10 nawa kenan? Nawa kenan? Babu kuɗi ne? Allah kawo kuɗi to. Ka san an fi ɗin lissafin kuɗi. Da suka kawo 10 nan, sai kalli kai na farko, ka kawo hadisi na farko kaza kaza kaza, ba daidai ba ne, ga daidansa. Kace na biyu kaza kaza kaza, ba daidai ba ne, ga daidansa. Haka ya zube masa guda 10 nan. Ya kalli na biyu ya ce kai ma ka faɗi hadisi guda 10, na farko kace kaza, ba daidai ba ne, ga daidansa. Haka shi ma ya zube masa 10 har zuwa na 10. Imamu Daraqutni yake cewa shi abin ban mamaki, shin mamaki zai yi akan ya haddace, ya ji kuskure ya haddace shi a daidai, ko kuma ƙoƙarinsa, ƙarfinsa da iliminsa wajen gyara kuskuren? Wanne ne abin ban mamaki? Wanne ya fi mamaki? Ka ji kuskuren ka haddace da kuskuren, ko kuma ƙoƙarinka wajen gane ma wannan hadisin ba daidai ba ne? Duk malamai ba wanda aka ce a masa irin wannan baiwar jarabawa ta shahara kamar sa Imam Bukhari, duk da cewa an yi wa wani imamun ma irin sa, amma dai nasa ya fi shura, ya fi tabbatuwa. Yace wannan kisa tadullu ala mablaghi hifdhihi wa imamatihi fi hadha al-fan. Yace lalle wannan kisa ta nuna lalle zuwa matsayin inda ya kai wajen hadda da kuma kasance limami a wannan fanni na ilimin hadisi. Wa qad kafa'ahu Allahu ala sabri, hakika Allah ya masa mukafa'a, Allah ya masa tallafi a bisa haƙurinsa. To da ilimin hadisi an yi haƙuri. Kai duk wani ilimi in general sai ka yi haƙuri. Inda sai kuke ka cusa ka haddace, sai ka ji jiki, sai ka hana idan ka bacci, sai ka hana kanka hutu, sai ka rabu da abokanka, sai ka daina zuwa hira, sai ka fita daga social media, ka daina chatting, sannan ka cusa ana. In ba haka ba ilimin nan yana nan aje, kai kuma ba ruwanka da shi. In dai za ka sanya shi a nan, to sai ka daina zuwa hira, sai ka daina jin labarin 8, ƙarfe 8 ko ƙarfe 9 in kana so kai karatu. Ala sabrihi wa jaldihi, da dagewarsa, wa tahammulihi al-mashaq, da yadda ya ɗauki wahala daga garinsa zuwa Bagdada, tafiya kilomita za ta kai 1000, kilomita 1000 in ma bata haura. Kalin da yake yawo da Bagdaza, Kufa, ya zo ƙasar Sham, ya zo ƙasar Hijaz, ya tafi Misra, ya je ya dawo, kewaye-kewaye, ya ɗauki wahala kala-kala. Ko zaman doki mai aishe ka ko alfadari, babu mota a lokacin, ko irin jirgin na express, bullet train ɗin nan da suke faɗa, kamar bullet biyu ya isa. An ce Saudiya ta yi wani jirgi daga Jidda zuwa Riyadh, na a cikin minti 30 ne zai zo ne yanke. To ya ce da raƙuma hanya kuma, da raƙuma da abubuwa. To kullum abubuwa ake ta ƙirƙirowa kala-kala. Nan gaba sai a ce ma an yi jirgin da ya fi bullet ɗin gaba ki. Mala ce wa tahammulu lil mashaq fi sabili as-sunnah, ce da ɗaukar wahalar da yi, wahala kan wahala dan neman sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kalli wahalar da ya sha ba Allah. Amma yanzu wani kawai ya zo ya ce cinye kaza, an dinka masa babbar riga da littattafai, an bashi, an sa shi a kyamara, Ya ce hadisan ba su inganta ba. A ba wani hadisi ma gaba gida. Duk wannan wahalar da ya sha bawan Allah nan ba balarabe ba. Koyon larabcin yayi da yarensa daban, ya iya yarensa. A ce duk wannan shirme. Malam ce fi sabilis sunna bi iqbalin nasi alai. Allah sai masa mukafa'a, sai turo masa al'umma, ya turo masa jama'a. Na'am, Allah ya turo mutum jama'a gida biyu ne. Akwai mutumin arziki, akwai mutumin sharri. Allah zai turo wa mutumin arziki ɗalibai na ilimi masu ɗimbin yawa dan ya jarabe shi. Ya ga cewa ai duk garin ba mai ba da fatawa shine malamin gari, ba mai ba da fatawa sai shi. To haka ya faɗi. Akwai wanda za a turo masa ko ya cinye, ya ci jarabawa nan. Akwai kuma wanda yake shedani ne, a turo masa ‘yan kallo da masoya da masu nuna hotonsa da masu sa hotonsa da masu sa style ɗinsa. Amma ga shi aikin jahannama yake, aikin sharri yake, amma kuma yana da masoya. Baka soyayya wannan bici, amma wannan Allah ya masa mukafa'a da mutane bi iqbalin nasu alai wa ishadatihim bi dhikri, da yawan ambatan sunansa. Yawan ambatan malami shi yake sa malami ke shura. Yanzu 'yan wasan Hausan da baka ambatan sunansu, a san su? 'Yan Hollywood da Nollywood da Kanowood ne ko Kannywood ba a san su ba. 'Yan siyasa mun da ba a faɗan sunan wani a sa hotonsa a san wani, ba za a sani ba. To Allah ne ya sanya sunansa a bakin mutane, Bukhari, Bukhari, Bukhari. Ƙarshen sai mu samu sunan mutum Muhammadu Bukhari. Allah ya ji kan shugaban ƙasa, ya yafe masa. Ya yafe masa. Ba kyau a faɗin laifin da mutum ya yi, amma dai Allah ya yafe masa, ya yafe masa. Wa fadli, da falalarsa. Qala Mahmud ibn an-Nazir ibn Sahl al-Shafi'i yake cewa dakhaltu al-Basrata wash-Sham wal Hijaz. To wannan bawan Allah yake cewa na shiga ƙasar Basra da Sham da Hijaz wal Kufa da Kufa, wa ra'aytu ulama'aha, na ga malamanta. Kullama jara dhikru Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari faddaluhu ala anfusihim. A duk lokacin da aka kawo sunan ko sunan Bukhari ya gifta a bakin su, aka ce Imam al-Bukhari, sai su fifita shi a kansu. Daga cikin wayanda ake cewa suna da hasada akwai malamai tsakaninsu. Hasadan malamai tsakaninsu mai ƙarfi ce. Wasu cewa suke mata wata ɗan kasuwa da ɗan kasuwa. Shi ɗan kasuwa abin da zai yi, ya je maka sharri da boka ko mai sihiri. Da ka zo rumfar kwasa wannan ka zauna kujera ka ji kaman kaya ko zafi ya ishe ka, sai ka koma gida. To dama ana zuwa shagon ne dan kai. An zo ba an ka ba, sai a koma wajen makwabcin ka shikenan. Ko kuma a dan kashe maka kasuwa. Sai ka sa farashin littafin nan 50,000, shi zai sa maka 35,000. Amma fa yana jin zafi fa, amma dan ya kwashi jama'a da sai sa farashi ya rahusa. Wani suka ce hasada tsakanin malamai ta tsakanin masu mulki da mai mulki. Kun ce suke ma hasada ta fi kishiya da kishiya. Kasan dai kishiya da kishiya, doki in doka aiki, da zaki in zaga, da naushi, da kulli da tsabewa abin da ba a yi. To na malamai suna yi amma a bisa malanta ake yi. Yasa wanda bai sani bai sani ba. Akwai su bita da kulli, akwai mai da martani, akwai ayi harara, akwai in ka zo ba za mu gaisa da kai ba, muna zaune ka zo ba za mu tashi ba, irin wannan abubuwan duk ana yi. Ka shiga wannan gidan rediyon sai na shiga gidan wannan gidan, ka shiga social media nan sai na yi, ka yi kaza sai na yi. Wani gida ne kake zuwa ni ma sai na je, fatawa kake sai na ba da fatawa. Allah shirye mu shirye su. Kace a duk lokacin da waɗannan malamai na ƙasar Basra da Sham, Hijaz da Kufa aka ambace Imam Bukhari, sai su fifita shi akan kawo kansu. Imam al-Bukhari wa kana qad sami'a marratan shaykhahu Ishaq ibn Rahuya. Wannan yadda ake karanta shi Rahuya ba Rahawayhi ba. Malaman lugha sai su ce Rahawayhi. Malaman hadisi sai Rahuya. Saboda wai nan suka ce wuta ce. Wutar ƙasar Farisa. To tunda Ishaq ibn Rahuya malamin hadisi ne, bai kamata a sa masa wai din a cikin sunansa ba. Ya ka canza masa ya koma Ishaq bin Rahuya. Daga cikin malaman hadisi ne wanda ya shahara.
Faqihi ne mujtahidi, takwara ne abokin tafiyar Imam Ahmad bin Hanbal. Imam al-Bukhari ya ɗauki hadisi a wajensa. Yace ya je yana faɗa, ya kullu talamizihi, yana faɗawa, yana cewa da ɗalibansa, law jama'atum kitaban mukhtasar, ku ɗalibai na, da a ce da ku tattara littafi, ku haɗa littafi muktasar, wato summarized book, littafi a taƙaice, ya sahih sunnar sallallahu, ga hadisai wanda suke ingantattu ga sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Bukhari, ya Bukhari ce, fa waqa'a dhalika fi qalbi, sai wannan batu da Imam Ibn Rahuya ya faɗa sai ya kwanta min a rai. Fa akhadtu fi jam'i al-jami' as-sahih, sai ɗauki aniya da hada wannan littafi al-jami' as-sahih. Baka sunan littafin Imam al-Bukhari ba Sahih al-Bukhari ba, ya shahada sunansa Sahih al-Bukhari, sunansa al-Jami'u al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar, al-Jami'u al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umuri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, min umuri Nabi sallallahu wa sunanihi wa ayyami. Al-Jami'u wanda tattaro, al-Musnad kuma hadisin musnad ne, an jingina shi zuwa ga wanda ya rawaito shi ma zuwa wanda ya rawaito gare shi zuwa har ma'aikin sallam, shine al-musnad. Sannan ya ce as-sahih ingantacce, ya tabbatar ci hadisin nan ingantacce. Sannan ya ce al-mukhtasar a taƙaice, bi ma'ana akwai hadisai da yawa da ya haddace bai sanya su a ciki. Min umuri rasul sallam wa sunanihi wa ayyami, daga ayyukan ma'aikin sallam da sunnoninsa da kuma ranakunsa. Kaga hada hadda sira kenan, hadda rayuwarsa, ba kawai ibada ba, hadda mu'amalat. Dole shine sunan Sahih Bukhari, amma da ya tsawo sai suka ce Sahihu al-Bukhari. Wa qad amda fi jam'ihi, shekara nawa yayi yana rubuta littafin? Ma ce qad amda fi jam'ihi, yayi kai shekaru wajen hada shi, wa tamhisi da tattace shi, wa ta'alifi da hada shi, 16 aman, 16 aman, shekara 16, shekara 16. Sannan ya bo ta hanya dariƙa fadda wacce take babu irinta, kusan ba a rigaye shi ba wajen rubuta hadisi. Na'am, kowane malami akwai hikimarsa da yake wajen rubuta hadisi. Wani malamin yana bayyana, wani malam baya bayyanawa, amma wanda aka bayyana mana aka ji, to babu wanda bi hanya yanta Imam Bukhari, sai dai a kwaikwaye shi daga baya. Ya yake yi? Mana cewa ma wada'a fihi hadithan, bai taɓa sa wani hadisi a cikin Sahih Bukhari ba, hadisi ɗaya, illa ba'da an yaghtasila, sai yayi wanka. Ba wankan sabulu ba, sabulu da ruwa, sai yayi wankan da ake na juma'a, wankan zuwa sallar idi, wankan mai janaba, wannan wankan na ibada mai tare da alwala, sai yayi shi. Na farko kenan. Na biyu, wa yusalli rak'atayn, ya salla guda biyu, raka'a guda biyu. Thumma yastakhira Allah ta'ala fi wad'ihi, sannan ya nemi Allah ya bashi zabi wajen sanya hadisin a cikin hadisin ko kare sa. Ba zai rubuta kai tsaye ba har sai hankalinsa ya kwanta, da idan shara Allahu sadra, ya ji lalle wannan hadisin ya dace, sai. To dan Allah, mutumin da ke sai yayi wanka, sai yayi raka'a guda biyu, sai yayi istikhara, dan Allah ya bashi dama ya rubuta wannan hadisi, ko kuma kada Allah ya bashi dama. Akwai hadisi da dama da Allah ya kautar da zuciyarsa bai rubuta ba kenan. Ya kai ka zo kawai daga can zamani ka ci dala, ka ci naira, sannan ka ci hadisan ba su inganta ba. Wasu malamai suke cewa haga wannan hanyar Annabi sallallahu bai faɗe ta ba, amma da a ce kana da wata ƴar bakar bazawara, daga misali, ko kana wata bakar kwangila, za ka samu kai wannan ta yi ka samu. Suka ce ta yi ka samu, ya danganta ga niyyarka. Kai wanka, kai raka'a guda biyu, kai istikhara, insha Allah za ka sami biyan buƙata. Alamu cewa Allah ya karɓi aikinsa, ga littafinsa ana kan Sahih Bukhari. Duk bakin cikin dan bakin ciki yana zagin sa, bai goge sunansa ba, bai goge darajarsa ba. Kuma haka kai bakin cikin kai rayuwarka ka mutu ka bari, Bukhari na nan, darajarsa tana nan da kimarsa tana nan, ba yadda za ka yi. Sharaɗinsa a cikin wannan littafi, walam yukharrij fihi illa ma sahha. Sharaɗinsa, babu hadisin da Imam Bukhari ya fito shi a littafin sai hadisin da ya inganta daga wa? Daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bis sanadil muttasil, da sanadi wanda ya haɗu daga wani zuwa wani, daga ɗalibi Zuwa malaminsa, daga malaminsa zuwa tabi'i, daga tabi'i zuwa sahabi, daga sahabi zuwa ga ma'aikata. Bi sanadil muttasil, ba munqati ba. Wannan sanadin alladhi tawaffara fihi rijaluhu al'adala. Wannan sanadin ya kasance ar-rijal din da suke ciki, wanda suka to hadisi suka ce adalai ne. Waye adalin mutum? Shine musulmi ba kafiri ba, mai hankali ba mahaukaci ba, balagagge ba wanda bai balaga ba, alkhali min alfisqi, wanda baya fasikanci. Suka ce wanda waye baya fasikanci? Shine wanda baya kabira, baya babban zunubi. Idan ya ƙaramin zunubi baya maimaitawa, shi alkhali min alfisqi. Wa khawarim almuru'a, baya abin da za a ce ba mutunci a ciki. Duk shigar da zaka yi, duk irin tafiyar da zaka yi, duk irin dariyar da zaka yi, mu'amalar da zaka yi, tufafin da zaka sa, abincin da zaka ci, a ce wane yayi abu ba mutunci a ciki, ba za ka yi ba. Adali ke. To yanzu kana buƙatar abinci ko suwaye adalan ma. Idan ya tsallake nan yana sa babbar riga, malam malam da hula, sai gan shi yana cin gyaɗa a bakin titi, ko ya tsaya wajen mai balangu ana yanka masa, yana ce a tsaye. Addini bai hana ba, amma mutunci. Ko yana kan keke yana ɓantarar rake, kaga ba barki, ba haram ba ne, amma mutunci. Ko baya wannan amma gan shi da ƙananan kaya, kai ba hula, ba haram ba ne, amma mutunci. Saboda inda jejin manya zai sa me manyan kaya. Sannan wa dabt, ad-dabt da hadda, haddan nan gida biyu, dabtu sadrin wa dabtu kitab. Imma ya dabti, wato ya kiyaye rubutunsa a rubuce, ko kuma ya haddace. Kowanne aka tabbatar ba maka. So a cikin malaman hadisi akwai wanda yake dabtu kitab gare shi, kamar katibu Layth, ya kasance littafinsa sahihul kitab, amma haddasa yukhti, yana kuskure, lahu ghafla, yana da gafala. Sannan akwai dabtu sadr, wannan shine wanda aka san su Imamu Shafi'i da irin wannan haddar, su Imamu Malik kafin su Imamu Bukhari din irin wannan haddar ƙwaƙwalwa hadda. Sannan sai ka abu na biyar, wal luqya, sai ya tabbatar ɗalibi da Malam Musa sun haɗu. A ina suka haɗu? A Gwammaja? To sun haɗu a Gwammaja. Kira mutum. In ba haka ba, bai sun ya shafi. Malam ce walam yaktafi, walam yakun yaktafi bi imkani mu'asarati at-tilmidhi lishekh. Nace bai haƙura ba da barin cewa ko labarin cewa kawai malami ya haɗu da ɗalibansa. Imkanin ruqya. Me imkan zai yi su haɗu ni zamani ɗaya. 2025 akwai malami a Kaduna. Ta mun haɗu da shi. Ta mun haɗu. Ta kai ka haɗu da shi. Ko malami a Abuja, ta ka je ka gan shi. To ba zai haƙura da wannan ba. Me zamani da har sai an tabbatar ka je Abuja ka gan shi. Bal la budda min thubut sama'ihi, sai an tabbatar da tabbacin sama'ihi minhu, ya ci da gare shi. Wa luqyahu lahu, kuma sun haɗu tare. Littafin Sahih Bukhari wa awwal kitabin fi sunna ala hadha shart, shine farkon littafin da aka yi shi na sunna a bisa wannan sharadi. Kuma har yanzu ba a samu wanda ya kamanta irinsa ba, irin na Bukhari mai tsananin. Wa bi hadha kana awwal kitab fi sunna ala hadhihi shurut ad-daqiqa, sharadai haɗaɗɗu masu tsauri. Wannan sai Bukhari shine littafin da yake ya zo da wannan sharadi. Malam ya ce tajarrada min al-ahadith ad-da'ifati wal hasana, ya cire hadisai masu rauni da hadisai hasan, babu hadisi hasan a ciki, babu hadisi da'ifi a ciki kwata kwata. Waqtasara al-ahadith as-sahihati faqat, kawai ya zabo hadisai ingantattu sai a cikin Bukhari. Kisa hadisin nan har yanzu ya ce asahu kitabin ba'da kitabillah, littafi wanda ya fi kowanne inganci bacin Alqur'ani ta ce masa Sahih Bukhari.
Ba da banza ba, in lafazin ya dace a faɗa, amma Hausa ce, ba zagi ba ne. Ba haka kawai Allah ya bashi wannan abu. Allah ne ya zaɓe shi da ƙasar Buhara, ba Balarabe ba. Wanda ta so garinsa kankara suke gani, kankara suke jifa, munan da dutse muke jifa, sai kankara ka haɗo ta ka jefa mutum da ita. Fatar biya suke sawa a jikinsu, irin biya ɗin mai gashin nan da yawa. Kan a kashe ma sai kashe mutum, kan kashe shi, kan a samu buzun. Haka suka taso. Akwai irinsa a Madina, suka zauna a garin Madina. Asalinsa ɗan Bukhara. Ya bar gari mai sanyi zo gari mai zafi, ya rayu saboda sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba dan shuhura ba, ba dan neman kuɗi ba, dan ya kare sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kalli zuciyarsa, littafinsa har yanzu na nan ana ambatansa da alkhairi. Idan zai yi ma ya shiga, mu shiga gaba. Bayani game da taƙaƙa Bukhari ya sanya babinsa. Kitabu at-tahara, babu kaza, babu kaza. Yayi ya wani tsari, ya bi tsarin irin na Imam Malik wanda shine fara irin wannan bawabawa. Mana cewa qad bawwabahu al-Bukhari ala abwab al-ilmi wal fiqh. Imam Bukhari ya bawwaba littafin sa, ya sa masa babu kaza, ƙofa ta kaza a cikin littafin sa, babi na ilimi da babi na fiqh. Illa annahu daqiqun nazar. To zai mana define din wane da Bukhari, ya tsarin sa yake, ya aka yake wannan bayani. Yace daqiqun nazar, mai kaifin hangen nesa ne jiddan da duba, ba'idul ghawr, mai tsananin nitso fil istinbati, wajen yin zakulo hukunci da fito da shi. Yana nutso cikin nassi ya fito da istinbati, ya fito da abin da fa'ida da za a ɗauka daga ciki. Sai ka karanta ka ga babu, amma idan ka bibiya abin sai ka ga babin daban, hadisin daban. Amma idan ka bibiya sai ga an bayyana maka ga abin da yasa, ga abin da yake nufi. Wanda za mu kawo misali insha Allah. Yace fa ja'at tarajumu abwabihi muwafaqat alhadithi litarjamati ghamidatan fi ba'd al-ahyan. Sai kasance tarjamar babin da ya kawo da sunan babin da ya kawo, ƙoƙarin wajen su dace da hadisin da ya kawo ya kafa hujja da su, sai suka zama ghamida, an kasa ganewa, ba kowa ke ganewa ba. Fi ba'd al-ahyan, a wani lokuta. Faqad tatallaba hadithan fi babin fala tajidu, wa tatlubu hadithan fi babin fala tajidu. Sai ka nema hadisi a babin ba gaishe ba. Bal tajidu fi babin aka, sai ka same shi a babi na daban, la yakhturu fi balika, wanda baka taɓa zaton zai shiga wajen ba. Tsarin sa wajen fito da hadisai. Wa qad dhakara fihi ardan al-mawquf. Bukhari ya raba littafinsa gida biyu. Akwai usul, asalin littafin, da kuma wanda yake mu'allaq ne. To a cikin mu'allaq din, mai mu'allaq din shine sai kawo babi, sai ka dan hadisi, share fage, kaman preamble haka kenan, share fage, sai kuma kawo nassin asalin gundarin hadisin, sai ce maka qala haddathana wani, sai gan shi isnadi muttasil, connected isnad. To malai yake cewa a cikin mu'allaq din zai kawo maka mawqufi. Mai mawqufi? A cikin mawqufi shi hadisin da sahabi ya faɗa, bai ce Annabi sallallahu ya faɗa ba, ko mawqufi akan tabi'i. Wal mu'allaq, ko hadisin da ke mu'alliki shine hadisin da aka cire rawi na farko da na biyu a cikin isnadin sa. Kamar ka kawo maka hadisin Imam Malik, sai cire Tinnisi, ya cire Malik din, sai ce maka Ibn Umar, ko ce maka Nafi an Ibn Umar. Wannan hadisi ne mu'allaq, yana kawo shi da yawa. Yasa Hafiz Ibn Hajar yake cewa hadisai mu'allaqi a wajen Imam Bukhari gida uku ne: akwai sahihi, akwai hasan, akwai da'ifi a wajen wani. Shi kuma ya kawo shi da'ifi saboda wato zai iya karfafuwa ta wata hanyar, sai kawo shi a wajen. Yasa kawo shi, amma wannan ba su ne usul na hadisansa ba, ko usul na hadisansa wanda su ne yake magana akan su, ya ce ma ban sanya littafi a ciki ba ko hadisi a ciki wanda yake illa ma saha, sai wanda ya inganta. Sannan ya kawo wa fatawar sahaba, fatawar sahabbai, sahabi ya ce kaza, hukunci kaza a matsala kaza, wa tabi'in da tabi'awa, wa ara'ul ulama, da kuma ra'ayin malamai akan matsalar. Sannan kama jara ala taqti'il hadith, Bai cika kawo hadisi gundarin sa gabaki ɗaya, sai ya yanka shi, ya gutsara shi. Hadisi mai tsawo sai raba shi gida uku, gida huɗu, ya danganta ga yadda ke buƙatar sa. Ila aqsam, zuwa kashi kashi. Yadhkuru fi kulli babin alqism alladhi yunasibu. Ko na hadisi sun ya shi a cikin babin da ya dace da shi. Akwai lokaci ko mu tsaya? Lokaci yayi? Sai za mu tsaya nan, za mu dora sati mai zuwa akan nawa ne adadin hadisan Sahih Bukhari da kuma ganin da aka yi insha Allah. Sannan za mu dora har kisar Imam Muslim da kuma abin da ya insha Allah. Dan tsaya inda akwai tambaya da ko biyu sai yi.